Muna magana demokaradiyya na gaskiya, ba wai demokaradiyya na Fir'auna da Hamana ba. Assalamu alaikum jama'an Najeriya, jama'an jihar Kano, magoya bayan Kwankwasiyya na duniya gaba ɗaya da kuma na Najeriya. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mu muna da yaƙini da kuma tabbacin cewa Allah baya bacci, kuma Allah yana dubi ne ga zukatanmu. Kuma alhamdulillahi, mu Kwankwasiyya, mu jam'iyyar NNPP, mun sarkace zuciyarmu, mun yarda da Allah. Ina son yi amfani da wannan dama in kira hankalin mutanen arewacin Najeriya da kuma mutanen Najeriya gaba ɗaya da su yi la'akari, su binciki duk 'yan siyasan da muke da su a ƙasar nan, sa'an nan su duba ayyukansu na alkhairi, sa'an nan su yi tunanin me za su iya yi ma talaka kafin su ɗaura niyyan bin su a matakin siyasa. Abin da ya sa na kawo wannan jawabi shine, idan ka lura da ainihin tsari na Kwankwasiyya a ƙarƙashin jagorancin Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, za ka ga ya ba da ainihin ƙarfinsa a wurin ya zai inganta rayuwar talaka, wanda kowa ya sani Kwankwaso yau a siyasar Najeriya ba ƙaramin striker ba ne. Saboda haka mu mun tabbatar da cewan Kwankwaso jarumi ne, ya shiga sarkakiya iri-iri, kuma Allah ya kare shi, kuma gashi har Allah ya kai mu ga nasara. Ina yi ma ainihin Abba Kabir Yusuf murnan ainihin nasara a kotun koli, domin Allah ya tabbatar ma mutanen wancan ɓangare da cewan addu'a mu bai faɗi a banza ba. Saboda haka idan wani yana yaudaranka a jihar Kano ko a wani ɓangare a Najeriya, yana kaskantar da darajar Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, to lalle ka gaya mishi har yanzu bai niyyar ya mori demokaradiyya ba. Domin duk wanda yake so yau ya mori demokaradiyya a ƙasar nan, to shine zai so ya kasance ya samu shugaba na gari. Muna magana demokaradiyya na gaskiya, ba wai demokaradiyya na Fir'auna da Hamana ba. Muna magana demokaradiyya na gaskiya na adalci shine muke buƙata a ƙasar nan. Kuma insha Allahu Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shi da jama'an da suke kewaye da shi, domin mutum ne wanda sai ya lura wane ne kai kan yi mu'amala da kai da kyau kyau. Domin idan ya ba da sako zuwa gare ka, yakan yi ƙoƙari ya bibiye saƙon nan, ya tabbatar da ko saƙon nan ya iso. To ire-iren wayannan mutanen muke son su yau a shugabanci. Mu yanzu babu wani abun da za mu ce, mu mun san yanzu Kantoma shine national chairman APC, kuma addu'o'i da muka ta yi na san tana nan tana ta yin tasiri. To insha Allahu mu ba za mu yi mashi mummunan fata ba, amma muna gaya mashi ya zo ya bi Maradona a siyasa. Muna gaya mashi ya yi biyayya a wurin mai Allah. Muna gaya mashi ya ji tsoron Allah, ya duba me ya kamata ya yi a siyasa, ya yi ma mutane adalci a duk lokacin da ya samu dama. Kowa ya sani lokacin da Shekarau ya kada Kwankwaso, Kwankwaso yana kan mulki, yana da dama ya yi ainihin duk inda zai yi da ƙarfin mulkinsa. Amma da shike Kwankwaso yana ainihin son jama'ar Kano, yana son zaman lafiya a arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya ce mutanen nan su suka zaɓe ni, yau sun ce ba sa so na, to a ba su abin da suka zaɓa. To yau Allah ya kawo mu wani lokaci da Kwankwaso ya riga ya yi daraja, ba a siyasar Kano kawai ba, a Siyasar Najeriya yau a arewacin Najeriya, a ce a fitar da ɗan siyasan da za a sa shi a kasuwa, to na tabbatar da ce maka za a siya Kwankwaso a kowane irin farashi, saboda an san an saye shi a wannan farashin, to insha Allahu za a samu abin da ake so. To da wannan nake kiran magoya bayan Kwankwasiyya na duniya gaba ɗaya da kuma ainihin magoya bayan jam'iyyar NNPP da kuma mutanen jihar Kano gaba ɗaya. Da yanzu nasara ya samu, abin da ya rage mu mu yi magoya baya shine ainihin mu ci gaba da sa ainihin su shugabannin nan a addu'a, Allah ya riko da hannunsu, ya sa su ci gaba da aiwatar da aikin alkhairi ma jama'anmu da kuma ma duk wani mutumin da yake da haƙƙi a lura da shi a shugabancinsu. To, wa salam.